Lafiya na ka shigo a cikin wani yanayin da baka saba shigowa ba.
Ina fa lafiya Umma. Kamar yadda dai na saba dai, kullum na tashi sai na tafi birni wajen neman aikin nan. In je in dawo, in je in dawo. Ni wallahi Umma abin nan ya ishe ni. Kullum ni kenan wannan wahalar neman aiki. Na gaji da ganin wannan halin da muke ciki Umma.
Ka yi haƙuri Jamilu. Na san Allahn da ya mu bai manta da mu ba. Insha Allah akwai wani tanadi da yake mana wanda nan gaba mu ma za mu ji daɗi.
Umma abin ne da zafi wallahi. Abin yana mugun ci min tuwo a ƙwarya. Yanzu ki duba fa gaba ɗaya abokanaina da muka yi karatu da su ɗin nan. Kowa ya samu aiki a cikinsu. Kowa yanzu ya san me ya riƙe, ya san ina ya nufa. Amma ni daga in koma wannan daba in zauna, koma wancan daba in zauna, kullum ni kenan bin inuwan bishiya.
Ai Allahn da ya mu bai manta da mu ba. Ka san kowane bawa akwai ƙaddaran da Allah ya yi. Kakka damu da duba na sama da kai, ka fara duba na ƙasa da kai kafin nan. Kama gode wa Allah tunda Allah ya sa kai ma ka yi karatun nan. Nan gaba za mu ji daɗin nan insha Allah.
Allah ya tabbatar da haka.
Amin.
Ina Shamsiya?
Wallahi ka ga na aike ta makota wajen Jummai ta je ta dan samo mana gari, babu komai a cikin gidan nan.
Allah ya kyauta.
Kai kai. Kalala kalala.
A tsito tsito. Ga mutumin fa.
The boy boy boy, diyara boy boy boy.
Irin bolisa ɗin nan ba.
Ya ne?
Na normal kawai.
Ai na fito ina ta duba ku can sama.
Ai muna nan tun tun tun.
Ban gan ku ba. Aka yi ne?
Abokina fa gaskiya kana bala'i a nan garin fa. Yanzu fa babu inda ba a san ka ba fa. Ka yi sha'aninka haka za su barka.
Tsito tsito, ai banda abinka ka taba gani an ja da mai kuɗi? Ai kana da kuɗi sai ka kashe ɗan mutum. Ka je gidansu ka rufe musu baki da naira.
A ba wannan ba. Dama ne akwai abin da nake son tambaye ku akai shine. Ina yawan ganin ɗan wucin wata yarinya tana. Wata ƴar faraka mai kyau.
Ban gane ta ba amma ina kyauta da san yar gidan Malam Ayuba ce.
Ai in gaya ma in ji Hausawa suka ce sanin hali ya fi sanin kama. Babu tantama su mayyace yar gidan Malam Ayuba. Kyawunta hujja ce, ba sai mun yi dogon tunani wajen ganowa kake nufi ba.
Ina ga haka ne, su manyan nan ne kuwa. A to ina son ta.
Yara boy, an gama kawai.
Ai ka kwabushe take da.
Assalamu alaiki.
Lafiya malam, ina tafiya za ka tsare ni kan hanya?
A haƙuri zaki. Girmamawa ce, kulawa da kuma yabawa yake sa namiji idan ya gama ce ya tsare ta domin ya yi mata magana. Banda Allah ya sa na yaba da ke, babu dalilin da zai sa in tare ki sai dai in bar ki ki wuce ki ta tafiyanki.
Bana buƙatar kulawarka, kuma asali ma ba girmamawa ba ne ka tare ni a titi ina ƴa mace.
Na sani ba daidai ba ne. To amma haƙuri zaki saboda maganar da nake so mu yi da ke yana da muhimmanci. A idan har maganar ta tabbata to daga ni har ke za mu kasance cikin farin ciki.
Wace irin magana kenan?
Kin san duk inda zuciya ta ga abin da take muradi to za ki ga tana shauƙi domin ta isar da saƙon da ke cikinta.
Na lura zancen naka yana da tsawo, saboda haka ni ina da abin yi a gida. Ayyuka na can na jira na, ni na tafi.
Ƙwarai da gaske magana ta tana da tsawo. Idan ba za ki damu ba zan so ki bani dama in san gidanku domin in zo in same ki cikin nutsuwa in sanar da ke saƙon da ke ɗauke a cikin zuciyata.
Na lura ka fiye naci, tunda ka nace in ka je can unguwar ka tambaya a nuna maka gidan Malam Liman, akwai mangwaro a ƙofar gidan.
Ka ga tafiya.
To na gode ƙwarai da gaske. Sai kin gani.
'Yan mata a dangare. Har kin fito ne?
Na ji an ce ka zo wurina. Shi ne maza na fito. Na san banza ba ta kai zomo kasuwa, dole akwai dalilin zuwanka.
To wannan kin faɗi gaskiya. Dalilin da ya sa muka zo gurinki, in zo ne da abokaina da ni tare in gaya miki ni ina son ki. Kuma ke ma ki so na a zuciyanki kamar yadda nake son ki.
Ban gane ba. Kana so na kuma kana so na so ka?
To ai wannan ba abin da zaki baki gane ba ne, saboda na san daga kanki, iyayenki, kakanninki gaba ɗaya Hausawa ne. So wawanci ne ke ce min wai ke baki san me nake faɗa ba.
Haba yaro boy. Ai ni a tunanina bai kamata ka zo ƙofar gidan nan ka zage ni ba.
Sai me dan an zage ki, an zage wa'inda ma suka fi ki. Ballantana ke dan an zage ki zaki zo kina wani.
Kalla, in muna magana da ita kar ka har sa baki a ciki. Dan na fuskanci kai maganan ka bata mata rai sai. Yanzu ma abin yi kawai shine ka jira mu a gefe. In mun gama abin da muke mu da mu zo in ya so mu haɗu da kai mu tafi. Ka jira mu a gefe kawai. Ka jira mu.
Ki yi haƙuri saboda yana da ɗan matsala ne. Ki yi haƙuri kawai.
Da Allah ki haƙuri. Kin san wannan maganan ko ni da nake magana ba wai na faɗa don bata miki rai ba ne. Haka yanayin magana na yake. So ki haƙuri da Allah. And then kuma ga wannan.
To, yaro boy din na ni kaɗai? Wannan ai sun min yawa.
Ai wannan ba akwai ba ne a gurin mu. Ai dai har mu muna nan to kin dinga karɓa kenan.
Dan Allah yanzu na fara karɓa?
Ai kin dinga karɓa kenan.
To, kai amma ku na gode. Kai. To Allah abun godiya. To yaushe za ka dawo?
Eh, da daddare ma dan dawo. Insha Allah. Mu dai kawai ki bar mana gurin bakuwa. Da mu dinga zuwa.
To Allah ya kawo min kai lafiya. Allah ya tsare, Allah ya kai ka gida lafiya.
Eh, zan dawo da daddare.
Sai ka dawo.
Assalamu alaikum. Ranki daɗe. Hajiya ki haƙuri fa na zo latti.
Au, daman ni makaranta ce da zaka ce min ka zo latti? Ko kuwa rainin wayo ne irin naka?
Ki haƙuri idan maganar da na yi ta ɓata miki rai. Na zo ne musamman domin in sanar da ke saƙon da ke cikin zuciyata.
Zuciya, kullun zuciya, ko dai sunarka zuciya?
A'a, ba sunana zuciya ba. Kawai dai zuciyar ce take ɗawainiya da ni, take ta azalzala ta lalle lalle sai na sanar da ke saƙonta. Ko da ko sakamakon ba zai yi kyau ba.
Au, ashe kai ma dai ka san sakamakon ba kyau zai yi ba, tunda har ka karaya.
Tun daga ranar da na so maganinki, na ji zuciyata tana ƙaunar ki, ina matuƙan son ki, ina son kasancewa tare da ki.
Ni kake so. Yanzu ka kalle ni ka kalle ka ka ce kana sona. Yanzu malam in banda rashin fahimta irin taka, ina ka taɓa ganin an yi alaƙa da mara lafiya nakashashe da mai lafiya?
Lafiya na ƙalau. Ba ki ganni ba ne yadda nake?
Ina lafiyar take? Ai ban ganta ba. Dan ku wannan kaya ko kwaɓe shi kai ka ajiye na san babu mai ɗauka. Sabida irin lalacewa da suka yi, talauci duk ya musu dauɗa.
An zo daidai gurin. Wai baka ji abin da yarinyar nan ta faɗa ba ne? Ya ta ce ba. Kai kurma ne ko kuwa nana ta maka abin da ta ce? To cewa ta yi ka bar ƙofar gidan nan, kada ka sake zuwa ƙofar gidan nan domin kai talaka ne matsiyaci. Dubi riga jikinka. Idan ka sake dawo ƙofar gidan da sunan ka zo wajen ƴata Sumayya, a rada sai na karya ma kafa. Sha sha sha. Ba ni nan.
Baba, abin da nake so ka gane.
Ka yi mun shuru. Yanzu ina tarbiya a nan manya na faɗa. Kana sa baki baka ma bari na gama ba. Da alamu ba za ka tafi ba ko? Bismillahirrahmanirrahim.
Yawwa baba, yawwa baba, ka kama shi.
Dawowa. Na ku kira ce. To wallahi kar in sake ganin ki da wannan shedanin yaron. Kar in sake ganin ki, na gaya miki. Ni zan fita sun na dawo ma dora.
Malam.
Na'am.
Dan abu da tace an bayar a waje kuma baka miƙo min ba. Ai ka dan samun wani abu, malam.
Shine zaki kalle ni ki ce na yi dungu? Dan an ba da dan abin masarufin da bai wuce 20,000 ba ki ce na yi dungu?
Malam, 20,000? Ashe kuɗin suna da yawa.
Ke na san na ma kuɗi ba wai damuwar ki bace. Amma dai za a dan nemo miki abin da bai wuce ke ma ki taɓa ba a to ga su.
To malam, falle biyu a 20,000 ka ban falle biyu, malam, ka dan ƙara min mana.
Haba baba ai.
Ke wace ki sa mana baki? Shiga ɗaki. Shiga ɗaki da ce.
Kai dai mai gida damuwanka kaga kuɗi sun zame maka hatimi ka ji daɗi.
Wa ya gaya miki damuwa ta ga kuɗi? Wa ya gaya miki? Ai ido na ba ido na akan kuɗi ba ne. A in same su in mallake su shine zaman lafiya. Eh, ko ba ki gane ba ne?
Da kaga kuɗi malam sun zame maka hatimi, ka ɗan bata wani abu na malam, tunda dan ita aka ba da kuɗin nan fa malam.
In bata wani abu saboda me? Saboda me zan bata wani abu? A ki daina wannan zancen. Ai bai kamata tun ta yanzu nan mu bata ta da kuɗi ba. Idan kina tunanin wai a bata wani abu ta yi mai da su. Eh? Tarbiyyar da muka yi mata mu ma za ta biya mu ne? Ai ba za ta biya mu ba. Tun ruwa bayan rasuwar dan uwana nake ta tarbiyyar ta, nake ta ciyar da ita. Za ta biya ni ne?
Mutumin nan gaskiya gaye ne. Ke kin san nawa ko ya bani?
To nawa ya baki?
Naira na gugan naira 20,000.
Kawai dan ya ɗauki kuɗi ya baki kuma kina sauri ko kuma ce kina farin cikin kin daɗe baki ga naira 20,000 ba, kawai sai kika sa hannu kika karɓa.
Ke ku ina baki kina ƙin ji. Shi fa ya furta da bakinsa ya ce yana sona. Kin ga kuɗin mutumin da ya nuna yana ƙaunar ka dan ya baka abin hannunsa, ai ba za ka ki karɓa ba.
Ai ni gani nake yi dan saurayi ya zo gidanku ranar farko ya ɗauki kuɗi ya baka ba shi ba ne tabbacin yana son ka. Gaskiya ki canza tunani, ina baki shawara.
Ba wani tunani da zan sauya, ko ke ce karɓa zaki.
Sumayya, tun tuni nake ta neman ki ban ganki ba. Yaya maganar mu?
Wace magana kenan na manta?
Sumayya, har kin manta?
To wai maganan taka karatu ne ko ku ƙawa'idi ko ahalari da ba zan manta ba. Kai baka ma jin kunyan ka tsaya ka fuskance ni? Har ka ce ka buɗi baki ka ce kana so na? Haɗuwar mu da kai so uku kenan nake ganin ka da wannan kayan. Wani irin talauci ne haka?
Sumayya, in ban da abinki, shi arziki da talauci a duk na Allah ne. Kada ki yi mamaki nan da wani lokaci kaɗan in yi arziki har a rinƙa kwatance na da ɗan ƙaruna.
Sai ka bari sai lokacin da kai arzikin ka tunkare ni.
Haba Sumayya, me yasa kike yin haka? Ai ko babu komai dan uwanki ne fa musulmi. Wulakanci ba shi da kyau.
Haka ne wulakanci? To na barki da shi.
Wani irin ki bar ni da shi? Ke ma kin san ai akwai wanda nake so kuma za mu yi aure da shi.
Haka ni ma ina da wanda nake so. Na riga na zaɓi mijin da zan aura. Kar ka sake kula ni na ce maka. Idan fatar baki bai yi aiki ba, hannu ya isar da saƙo. Daga yau na faɗa maka kar ka sake shiga harkata.
Mare ta?
Wallahi umma, ban yi aune ba, kawai sai na ji mari tas.
To kai kuma me kai?
Umma, ya zan yi kuwa? Kawai ƙyale ta nai. Saboda da na rama to da na wasu ya fi muni, sai a ce ina namiji na je ina faɗa da mace.
Wallahi yaya, idan har kai ka ƙyale ta, ni ba zan ƙyale ta ba. Ya za a yi tana mace ta kwaɗa maka mari? In aka ƙyale ta wato ta ci banza ma kenan ko? To wallahi ban san ta ba, amma sai na je na nemo gidansu. Saboda haka yaya, kawai ka gaya min ina ne gidansu.
Ba ki da hankali ne? Kika kuskure kika fita a cikin gidan nan sai ranki ya ɓaci.
Wallahi sai na je na nemo gidanta yaya.
Ke? Ba ki da hankali ne? Ina miki magana ki sai za ki je ki me?
Haba dan Allah yaya. A ce kana da kamata a garin nan, a ce wata mace kamata za ta zo ta dinga maka irin wannan har ta kwalla maka mari, wallahi sai na je.
Kaga, idan har baka bar ta ta shige ba, zan yi fushi da kai.
Ya za a yi tana mace ina mace ba zan je ɗaukan maka fansa ba? Ai maganin shege sai ɗan cin uwa wallahi.
Yawwa ƴata, shige ki tafi, in kika je ki daka ta da kyau. Allah miki albarka. Wannan ai raini da wulakancin yayi yawa.
Lafiya za ki shigo mana gida ko sallama babu?
Shi har kina da sanin addini da zaki ɗaga hannunki ki mari yayana?
Su masu yaya an ji jiki. Bari na faɗa miki, yayan naki karfa ne. In ban da warin dauɗa da talauci da yake tattare da shi, me a gurinsa?
Abin da kika faɗa kenan? To yau sai kin san cewa kin gaya ma yana.
Tashi, tashi. Me ya faru kika shigo har gida kike doka min ya?
Ita akan me za ta dinga marin yayana? Wallahi tallahi ki gaya mata. Ke na lahira ya fi yarinya nan.
To fita mana daga gida.
Ba zan tafi ba. Ai wallahi tallahi.
Wannan yar gidan wace? Yar gidan waye wannan yar? Ye?
Ƙanwar Jamilu ce.
Me ya haɗa ku? Yi shiru, yi shiru mu je. Sannu kin ji Sumayya? Dauriya za ki yi. In ba ka ba cikin zai miki tsami sosai. Ka hannun. Daure, daure. Daure ruwan zafin ya shiga ciki.
Salamu alai kai.
Wa alaikum salam.
Me ya faru? Sumayya? Me ya faru da Sumayya?
Malam, muna zaune wata makwaciya ta biyo Sumayya gida ta mata dukan fitan arziki. In ban da Allah taimaka da mutane a gidan nan sai dai mu tsinci gawa.
To akan me ta yi mata har za ta biyo ta gida ta dake ta?
Kawai malam, abin da na sani ta ce ne ta zo ta ɗauki fansan abin da take wa wanta Jamilu na nuna halin rashin ko in kula.
Ɗaukan fansa ne sai zama hada duka? Wace ce yar gidan uban wane ne? To wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. In duk garin nan gatan su ne zan fita yanzu nan sai an yi ta ta kare. Wallahi ba zai yiwu ba.
A'a malam, kar ka je. Yanzu in ka je su ma za su zo. Mu ma za mu kuma komawa. Kaga za a yi faɗan da ba ido. Ka bari a hankali in ƙura ta lafa za mu ɗauki fansa a hankali.
Kuma kin kawo shawara fa. To yanzu saurara. Duk kina ta daddanne mata yanzu saboda Allah kin bata magani ta sha?
Ban bata ba.
To shikenan, shiga ki nemo ko dan kaɗan in je in siyo mata magani.
Malam, da kuɗin ai da tuni na saya na bata, ba za ka zo ka samu haka ba. Kai ai da kuɗi a gunka, ba ka son kashe kuɗi kai dai. Yanzu kuma
A'a ya isa, ban san gori. Bismillah.
Yanzu kuma tilashin wuya makoko tun da jinya ne dole ka so. Sannu kin ji? Sannu.
Sumayya, ni ko ina so in baki shawara.
Ina jin ki ƙawata.
Akan maganar rayuwar da kike ciki ne Sumayya. Kin ɗauki kuɗi kin fifita shi akan mutunci. Kin ga kuɗi fa ba mutunci ba ne.
Yau kuma naki wa'azin akan kuɗi ya tsaya?
Ni ba wai magana ta akan kuɗi ba ne. Amma akan rayuwar da kika ɗauko ni. Tsakani da Allah ni dai zan gaya miki gaskiya kuma ba zan gaji da gaya miki ba. Kin ɗauki rayuwarki gaba ɗaya kin karkata shi akan wannan ƙazurgumin jahilin. Ga wanda yake son ki tsakani da Allah, kuma kin san Jamilu fa yayi makaranta.
Wannan da ko sunan shi ba zai iya rubutawa ba? Jamilu da ya yi makaranta tun daga firamare har zuwa university?
In banda abinki ƙawata, dan in yana da ilimi, kin taɓa ganin inda aka dafa ilimi aka ci ko kuma aka cire ilimi aka sai abu na jin daɗin rayuwa da shi?
Ko kin ki ko kin so Sumayya, ba za ki taɓa haɗa mai ilimi da jahili ba. Wallahi mai ilimi zai iya mallakan abin da mai kuɗi bai isa ya mallake shi ba.
To sai ki bari sai lokacin da ya mallaka ya tunkare ni. Kai ƙawata, ko dai ya baki wani abu ne kike masa kamfen a kai?
Wallahi ko ɗaya, ni ban taɓa ma keɓewa da shi ba. Hasali ma tun ranar da muka haɗu da shi ni har yanzu ban ƙara ganin shi ba. Ni dai kawai ina baki shawara ne akan hanyar da kika bi, wallahi ba mai ɓillewa ba ce.
To yanzu hanyar dai a buɗe take, sai ki bari lokacin da ta kulle sai ki bani hanya mu tafi.
Hai. Ina. Gaskiya Umma, ina ga lokacin bari na garin nan yayi.
Ka tafi ina kuma?
Ai Umma, tsangwaman ne yayi min yawa. Sai ka ce mu kaɗai ne Allah ya jarraba da talauci. Shikenan dan ba mu da kuɗi kawai sai abubuwa su ta faruwa a irin wannan yanayi.
To ai shi arziki nufi ne na Allah. Duk inda kake in Allah ya arzikin ka yana wajen zai zo ya samu.
Umma, ka zauna ka naɗa ƙafa ka ce arziki zo ya same ka fa ba daidai ba ne, kuskure ne wannan magana. Dole ka fita ka je ka nema. Kuma mun yi magana da abokina, ya bani lambar wani mutum a birnin. Ya tabbatar min idan na je insha Allahu aikin zai iya samuwa.
Yaya, idan har dan zaka je ka huce ma kanka takaici ne, ina bayan ka 100%.
To Jamilu, ni dai ba abin da zan ce ma, illa na ce duk inda kake ka ji tsoron Allah. Ka zamana mai riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙe alƙawari, duk wanda ya baka alƙawari ka riƙe. Ina kuma maka fatan alkhairi akan abin da zaka je nema. Allah ya taimake ka ya baka sa'a akai. Shikenan, yanzu kana ganin yaushe zaka tafi?
Gobe insha Allahu.
A'a, yaya da wuri haka?
To ko in tsaya sai shekara mai zuwa.
A'a yaya, ni dai ina maka addu'a idan ka tafi, Allah ya baka abin da ka je nema. Allah ya ba da sa, Allah ya sa kuma ka samu kuɗi, ka auri macen da tafi Sumayya kyau.